Alaikum salam. Aiwa, akramakallah, ina jin.
Eh, wato lokacin nan kuma ba zai ƙara horo ba.
Ai to ai shi yasa ai nace kawai dai sai dai dan nema an san yanda ya kamata da abin da muka dan fifiga, to alhamdulillah da mu dan fahimtar, kaga shikenan an wuce gurin.
To.
Yawa, yanzu kamar yanzu a misali wannan din su na kamar man sabba nabiyan katalahu, kaga suka ce to akwai hadisin da ya zo akasin wannan, an ce za a ya hana a zaki a kashe wanda ya zage shi, domin da yawa na Umar zai ce da'ani ya Rasulullah a tarif unuka, sai ya ce da'ahu ya Umar, kaza da kaza, ma'ana yana hana a kashe wanda ya zage shi. Suka ce babu yanda annabi ya ce a kashe wanda ya zage shi. Sukan
A wannan ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne.
Kaga zagi.
Iya abin da suka sani kenan. Kana ji?
Na'am.
Abin da zaka gaya musu, suka ce to ai ba iya ko abin da kuka sani kenan, amma akwai mutanen da annabi ya sa aka kashe, kuma abin da suka yi shine zagin annabi. Na farko akwai Ibnu Khatal.
Na'am.
Ibnu Khatal, hadisin fa cikin Sahih Bukhari.
Na wannan makahon ko?
A Ibnu Khatal wani mutum ne wanda aka ce ko ya samu yankin Kaaba ya lallaba a kama shi a kai saboda zagin da ya masa.
Aiwa.
Na biyu kuma akwai Ka'ab al-Ashraf, wanda aka je tura aka je a kashe shi. Muhammad dan Maslama ne ya kashe shi. Hadisin yana cikin Bukhari.
Na'am.
Sannan na uku akwai Abu Rafi. Ka gane? Wanda shi ma annabi ya sa an je an kashe shi saboda zagin sa da yayi.
Na'am.
Ka gane? To irin wannan yanzu ga misalai guda uku. Yawa, sau da sun hutar da duk wanda zaka ba misali ya kama misalin guda uku ya wadatar da shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawa, sannan kuma akwai shi da yawa, akwai wanda annabi ya ce wa zai isan mun wannan abokin gabar tawa?
To yanzu ka kamar yanzu waɗannan kamar za a ce jos zagin ne ya tabbata babu shubha a kai, sun tabbata su zagin ne, kamar yanzu wannan shi malam sarki za a ce akwai shubha, shi da kansa yana musa ba zagin yake nufi ba, kamar yadda ya zo a shafa. A shafa yakan ce sai an tambayi mutum an tabbatar me yake nufi.
Waye ya faɗa? Ba duk wanda ya gaya maka wannan maganar ko waye ƙarya yake. Ni na shekarar da ba ni na san ba. Duk wanda ya gaya maka wannan lafazin a cikin ba ƙarya yake.
Zagin ko bai ba sannan me Kafin a yi hukunci.
Kana ji na? Kana ji na? Aka gama da malam cikin mota fa nake ma magana.
Na'am, gaskiya ne.
Ba zai wannan magana kana magana ba. Ka fuskanta? Duk wanda ya gaya ma akwai wannan maganar a shafa cewa a tambayi mutum zagi na annabi yake nufi ko ba zagi ba, ƙarya yake, babu wannan lafazin kwata kwata a shafa.
Na'am.
Yawwa, kwata kwata a shafa babu wannan lafazin. Na taɓa ji babu ya faɗi wannan magana, amma shi wannan jahili ne akan shafa, bai san shafa ba.
Sai malam ba.
Ka gane? Malam babu na ji ya faɗi wannan magana amma bai san shafa ba, kwata kwata bai san ta ba.
Na'am.
Yawwa, bai san ta ba.
To shi kuma yanzu kamar yana hukunci nan da aka yanke aka makalla, shi ma wani shi ba da suke jefa mana. Kamar yadda aka yanke aka ce lalle an masa hukunci ta hanyar rataya a rataye shi. To wasu sukan ga laifin da ya kamata a ce an masa wannan din shi ba akwai wanda suka cancanci wannan fiye da nasa, ko ba a yanke musu ba suna.
A'a, babu wanda yake da nasa, amma akwai waɗanda suka gwada wani abu makamancin haka, amma ba wanda yake da Abu Jabbar. Billahi allazi la ilaha illa huwa, barin gaya ma.
Na'am.
Duk duniyar musulunci gaba ɗaya ba a samu mutum mai da'awar musulunci da ya gaya wa annabi Muhammad irin abin da Abu Jabbar ya gaya masa.
La ilaha illa.
Wannan ni nake gaya maka wannan magana.
Na'am. Na'am, ina ji a karmar
Yawa, wannan shine itiqadi na, saboda a tarihin duk in dai mutum musulmi ne, sai dai mutum arne ne. Wannan arne baka da magana da shi, amma mutum musulmi wanda yake da'awar musulunci ba a taɓa samun wanda ya gaya wa annabi Muhammad irin abin da Abu Jabbar ya gaya masa.
Na'am. To sannan yanzu kamar a misali shi ba sai ƙara ƙara aka maka afuwa, wannan shine ƙarshe. Kamar yanzu a misali zai su ce an ta samu da yawa ɓangaren izala suna zargin ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya, musamman ɓangaren faila, da ɓata annabi da kuma cewa wa kowa Allah sa Shehu Ibrahim Allah kaji na ɗaya. Sannan ɓangaren Tijjanawa da ɓangaren faila ɗin kuma suna zargin ɓangaren izala.
Wannan
Ba me yasa ai maja akan su an haɗe su an hukunci su ba sai a Yauwa, suna kawo nan ma aka muku.
kana saurare ni da kyau. Yawa, wannan duk wanda ya gaya ma da ke kayi magana da ni.
Na'am.
Ka fuskanta? Na farko duk wanda ya san irin kasussunan da nake jawabi ya san ba na saurara kowane irin ɓangare.
Yasa na ga ya kamata in danna rakod. Na'am.
Eh?
Na'am, na ji aka makalla.
Ba za ka maka ba.
Na ce saboda dama ai na tabbatar da na samu hujjar ne yasa ce gara in tabbatar da na yi magana da kai, da ce daga gurinka na samu hujjar, mutum ya san dai.
Ba shi yake gaya ma. Ba wai wannan ya fi ƙarfin hujja. Ko a yanzu ka zanna YouTube za ka nemo jawabai na da ne akan su ƴan hakika din da kuma hukuncin su da kuma abin da malaman mu na musulunci suka tabbatar a kansu.
Na'am.
Masu irin wannan maganganun.
Na'am.
Ka gani? Kuma sannan a yanzu ma na gana ta sa wani audio da video da muke a da Sarki Zaki.
Na'am.
Ina jin a yanzu kana shiga YouTube za ka gan shi.
Na'am.
Wanda muke akan dan guri akan wannan magana da ta lokacin da aka kashe Dabora.
Eh, tabbas. Shi ma kan
Na yi magana cewa hukuncin da yake kan wannan mutumin shine kisa kai tsaye, ba wata magana.
Bayanin naka shi ma
Ka gane?
Na'am.
Yawa, to shikenan.
To shi wannan din kamar na majan da suke faɗa akan masallah, su kuma me za mu ce? Na maja cewa an haɗe akan su shi kaɗai taɓa zagin annabi. Me yasa aka haɗe?
Ai ba kan su shi kadai aka haɗe ba.
Maganin
Ba kan su shi kadai aka haɗe ba. Kai baka iya gamsuwa da abin da na gaya maka ba. Na ce maka ni a itikadi na saurare na barin gaya mama in shiru mana. Na ce maka a itikadi na tun da aka yi ni a iya lissafi na da karatun da na yi, ban san wani musulmi da ya gaya wa Annabi Muhammad bakar magana irin ta Abdul Jabbar. Akwai mutanen da sun gaggaya wa Annabi maganganu amma ba su kai ushirin abin da Abdul Jabbar ya faɗa ba. Sai kenan.
Na'am.
Saboda haka idan an samu ɗan izala wanda ɗan izalan nan na farko a cikin an hanta ɗan izala shi ba ɗan da ba ne ba, mu ne mu ga annabi. Amma akwai mutanen da suke gaya Annabi Muhammadu suna da wasu bayan dalilan ne ko?
Na'am.
Haka ne?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Yawwa, to saboda haka idan aka ce yau ga ɗan izala, ai kuma ba duk ɗan izala ne suka haɗa kan gaya wa Annabi magana ba. Akwai ɗaiɗaikun su wanda suke wannan maganin wanda duk mun fitar da su, irin su Haifan, irin su shi wa yake da suna Jallo Jalo yake ko wanne ne, irin su shi ɗan gumi, ka fuskanta duk kowa a cikin su akwai maganganun da suka yi a haƙƙin manzon Allah. Amma ka auna wayanda muke tare da su a cikin maji, akwai wani wanda ya gaya Annabi Muhammadu magana a ciki?
To ai shi abin da suke gani.
A ai tambaya ka nake yi, ai kai nake tambaya yanzu. Baka ban amsa ba.
Korewa ba tabbatarwa ba.
Baka ban amsa ba, ana gaba ta wala.
Babu, babu.
To shikenan, wannan shine magana da nake yi.
To alhamdulillah, ala ayi hal aka sallah na gode kuma insha Allah wannan tunda neman haske ne da kuma neman hujjoji da ya kamata.
To madalla.
Masu hujjoji a kai. Assalamu alaikum warahmatullahi akramakallah.
Na'am, barka da ma hidimomi.
Allah wajen lafiya.
Alhamdulillah, masha Allah.
An samu tashi kenan.
Na'am. Eh, Dama kake garin da.
An samu tashi daga karatu.
Na'am.
Mun ne kuma da an tashi a karatu kenan.
Eh.
Allah ƙara lafiya, Allah ƙara lafiya.
Amin, amin da.
Masha Allah. Dama Abubakar ne kamar yadda na gaya ma dai ba lallai ina ga a haka ka gane ni ba sai dai da a fuska ne.
To na'am, na'am.
Amma illa iyaka dai ina ga in dai ana da sukuni a hasken da nake zan duk wannan ƙara samu ɗin kila zan kuma gajeruwa.
Na'am.
In dai ana sukuni yanzu ban sani ba kila ko zan iya neman hasken da nake zan ɗan nema ɗin.
Idan ana
Nace ban sani ba yanzu ko kana sukuni zan iya tambayar da nake so na yi ɗin.
To bismillah mana.
Yauwa kan kalla. So ɓangaren a misali kamar mu da muke ta ɓangaren media namu na ɗalibai da ake abin nan. So yanayin shi wannan maganganu sai na ga kai ɗin bari in tuntuɓe ka ala aƙalli kila ka ɗan ƙara mana haske game da yanayin amsoshi a ɓangaren media mu da za mu dinga nusar da al'umma muna gaya musu. Saboda tun daga lokacin hukuncin nan dai da muka san aka yi shi sai ka ga sa ta je ko shibohi shibohi. To amma idan muka ɗauki direction muka ɗauki haske daga gurin ku kila ku ba mu amsar tambayoyin da ya kamata za mu na ba su amsa akan shibohin da suke kawo mana masu ganin kamar ba a kyauta ba ko ba adalci ba ko siyasa ko waye akar makala.
Eh, to kamar mai misali yake buƙata.
Yawwara, to kaga ai dan kar mu gaban kanmu tun daga ku kuma mu muna ga yanda ya kamata, su kuma suna ga ba a daidan ba ga yanda ya kamata. Kaga sukan ce shi siyasa ce ta shigo ciki akan al'amuran mu ko muka nusar da su game da yanayin ga dalilai ga dalilai, sai su ga cewa su abin da ake faɗa ɗin na kamar a ce an maida annabi kamar bunsuru kamar menene, sai su ga ai ba an danganta kai tsaye ba ne, sai su ce ana tashbihi ne. Kamar yanzu a Qur'ani sukan ce yana kawo irin wannan, sai Qur'ani ma ya ce Allah ba abin da ya fiki kamar a danganta masa ɗa, ma'ana a masa kishiya. To amma an masa kishiya a Qur'ani kuma ya fito a babun misali ya buga ya faɗa kuma ya ba su amsa. So shi ma ƙoƙarin su su ce shi ma ya fito da wannan sunayen ne da aka tuhume shi da su na ai ƙoƙarin sa a gane munin abin dan ya ba da amsa akai. To kaga wannan akramakallah dole sai mun tuntuɓe ku mu san ya da mu doke shigohin su ne.
To ai kana ji?
Na'am akramakallah.
Sai wannan magana ina ga duk an makara ba.
Na'am.
Saboda ai an riga ya an je kotu, kotu ita ce ta yi bibiya a bisa irin nata biyar. Mu na mu da man iyali na ilimi ai wannan tuntunan na magana babu ita.
Na'am.
Amma wannan magana kotu ta yanke hukunci ta ga wannan, amma mu a magana tun ta farko ai mun faɗi mawqifin mu a kai ko?
Tabbas.
Kuma mun kawo dalilai.
Tabbas.
Cewar shi annabi ba a buga irin wannan misalin da shi. Kuma a haka magabatan mu duk suka tafi, ba a taɓa samun wani malami na addini da ya taɓa gwada irin wannan al'amarin akan Annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
In kuɗi to za a yi maganin sa ko a ina ne.
Na'am.
Ba na jin kai a tarihin ka taɓa sanin akwai wani malami da ya taɓa gwada makamancin irin abin da shi wannan mutumin ya gwada.
Na'am. Gaskiya.
Ko ka taɓa samu don Allah?
A to gaskiya ni kam zai na ce na buɗe littafi na gani, ko kuma in ce a tarihin wasu mutane gashi sun buɗe sun gani, to amma su sukan ƙoƙarin su ce akwai wanda suka yi ƙoƙarin zaburar yin hakan haka kan su ba a basu sun gabatar ba, ko kuma magabatan mu sukan ce Very good, ba a ba.
Masha Allah. To yanzu wannan kisan da aka yi Sai ka tambaye su.
Kamar magabatan da muke karatu a ba sa tsayawa su fitar sai su kasa kasa, ba sa karanta abin a ji da kyau balle har a fahimta.
Sai ka tambaye su wannan kisan da aka yi kana ji? Ka ji.
Na'am.
Kana ji na?
Na'am, ina ji akan makalla.
To ai magana da kake yi, kana magana abin da akwai shi a rubuce kenan.
Na'am.
Aka yi masa fassara ta gatari. Amma ba shi yanzu wannan bawan Allah akwai fa abubuwan da ya kirkira da kansa da babu su a rubuce.
Na'am.
Yanzu misali kamar maganar fyaɗe.
Na'am.
Kaga babu shi a rubuce.
Sai babu a rubuce.
Tun kafin a zo kotun nan na yi karatu a cikin littafi a cikin wani zindiki ne dan tamori musulmi ne ko zindiki.
Na'am.
Kuma a ciki na tabbatar da na ambaci sunan abin da ake kiransa fyaɗe da larabci. Na karanto hadisin tun daga farkon sa har ƙarshe, na ce jama'a kun ji lafazin fyaɗe a nan? Ba a ji ba. Kuma dai da an ji shi a duniyar musulunci da ake ba wannan magana. Saboda kaga wannan abu ne a fili wanda ba ya da buƙatar wani dogon bayani da duk wani musulmi da yake ya san meye manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Wato mutane ne ake tare da ana tare da al'umma, sai kowa ya dinga kwatanta kansa da annabi, wanda shi kansa a wannan lokacin mutum ya riga ya fita daga sha'anin addini yadda ya kamata. A lokacin da za a buga misali da annabi ka ce ka kwatanta shi da kanka ko waninka, wannan kuskure ne babba.
Na'am.
Ni da kai yanzu, ni yanzu duk maganar da ka gaya mun ka fuskanta
Na'am.
a matsayin ka na dan uwana da muke rayuwa a zamani ɗaya, wannan baka da wata matsala. Kawai ba ka kan saɓani da ni ne, amma wanda annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
Kawai haka ba ne ba. Sauran komai na annabi Muhammad daban ne a addinance, gashi yadda yake akwai a cikin ka'ida ta addini, yayin da annabi zai hukunci ka ce baka yarda ba, ka kafirta. Haka sa annabi yake. To kuma annabi ne yake man sabban biyan kutila.
Gaskiya ne.
To saboda ka ce a tsaya ana kai kawon yaya abin nan yayi ya ba a yi kaza ba.
To za ka kamar yanzu shi wancan din, kamar yadda suke faɗa cewa ba kalmar faɗe, sai su ce ai ya halatta a fassara hadisi da ma'ana ba su.
Wane ne ya faɗi wannan magana?
Yawa, to kaga yanzu wannan na ɗaya kenan, sannan na biyu kamar yanzu
A ai ba kamar ba, waye ya faɗi wannan magana?
Ai yanzu mu kam namu ai na masu ƙoƙarin a haska mana ta yadda namu buge shigogin su ne.
Shi na gaya ma ai ƙarya ne wannan magana ne ma'anar ruwaya ta kai algaba ta malam kaga kira ni da kuɗin ka dan Allah kira ni da
Okay, bari kira, bari kira, bari kira. Na'am.
Kana ji na?
Yawa, ina ji akan kullu da zan bugo ne. Na'am.
Sai nake jinka magana saboda ina da ayyuka, kana da yawan kira na, kana ji?
Eh, afuwa, ai Allah da ma wannan kawai shine.
A'a, ai yanzu ma ai shi nake so in gaya ma, kana ji?
Na'am.
Eh, da Allah ya wannan information da ka samu a guri na ya isa, amma in baka neme su yadda ka samu lamba ta ka kira sai ka same su ma lambar su sai ka kira su sai ku yi magana.
Ai wato to shikenan, Allah da shi.
Yawa, to madalla.
To shi kuma yanzu wacce aka makalla na makarfa shi me zamu ce musu?
Ai ka ji.
Wallahi
Allah Allah dan Allah dan annabi ka ƙyale ni.
Wallahi shine.
Ka gane ba na son mu saba da kai ne, ka fuskanta?
Eh, gaskiya ba.
Da hankali na fa da komai.
Eh, haka ne.
Ko ba gane ba?
Gaskiya ne.
Yawa, da Allah ban magana.